Bismillahir Rahmanir Rahim. Yarima Jawad kashi na shidda. Yarima Jawad da takaicin Zara ya je gida, yana kuma shiga ya baje a falo yana ɗan hutawa. Wayarsa ce ta fara ringing, yana duba ya ga mai martaba ne. Cike da ladabi ya ɗaga ya gaida mahaifin nasa. Sannan ya shiru yana kuma sauraron sa. Yarima Jawad, lokaci yayi da ya kamata ka dawo gida. Na zuba maka ido ne don ganin hankalinka, amma kuma na ga baka san ma zuru ba kai. To yanzu na faɗa maka, ƙasarka ta fi buƙatar ka akan London. Ƙara ka zo ka bauta ma ƙasarka ka samu lada. Fatan ka fahimci abin da nake nufi. Gyaɗa kai Yarima ɗin yayi kamar a gabansa yake. Don haka ya ba na baka zuwa one week ka ajiye aikin London ɗin ka dawo Najeriya. To mai martaba, insha Allah zan taho a lokacin kuma da kace da a lokacin da kace ɗin. Shikenan Yarima Jawad, Allah ya maka albarka, amin ya amsa, sallama kuma suka yi, ya kashe wayar. Jingina Yarima ya Jawad ɗin yayi da jikin one seater ɗin da yake zaune a lumshe, ya lumshe idanunsa. Yana jin daɗin zaman ƙasar, amma kuma ya zama dole ne ya barta tunda dai mai martaba baya so. Yarima Jawad mutum ne da ya san darajar iyayensa, baya iya tsallake maganar su. Tagumi hannu biyu kuma na rashin sanin ta ina ne zai fara. Ganin ba zai iya tunanin komai ba kuma a time ɗin yasa na nufi bedroom yayi wanka, ya shirya cikin pajamas, ya haye bed haɗe kuma da addu'a, ya ja blanket ya kwanta da tunani kala-kala. Sunday ce kamar koyaushe, misalin ƙarfe 5 na maraice ya ba harabar gidan nasa ya nufi beach. Zaune yake a inda ya saba zama ɗin, yana cike da kuma nishaɗi a ransa. Sai yake da blue t-shirt, sai kuma mai ƙaramin hannu, sai kuma trouser red, sunglass ya saka a ya kuma da ya ƙara ƙawata kyansa. Sumar kansa a kwance luf, ya mata wani style mai kyau, sai kyalli take. Waist ɗinsa ya ɗauri da watch mai kuma bala'in tsada. Jikinsa sai tashin kamshi yake na turarurruka masu tsada da ya feffesa. Idan sa a lumshe yake yana kuma shan drink ɗin. Ji yayi daga can nesa an kwala masa wani irin kira. A fusace ya waiwaya don ganin mai wannan ikon. Zahra Zaharaddini ce ya faɗa a ransa. Har ga Allah ya manta da ita, ballantana labarinta. Da gudu ta ƙaraso kusa da shi ta yi wa kanta mazauni. Cikin fara'a ta miƙa masa hannu su gaisa, amma mi ko kallon inda take Yarima Jawad ɗin bai kalla ba. Marere ce murya ta kuma wani ta kuma langabar da kai tana masa shi uman kallo. "Please Jawad, mu gaisa mana." Yi yayi ma kamar bai ji ta ba, ya kuma ci gaba da shan drink ɗinsa. Wayarsa ce ta yi ringing, yana kuma dubawa ya ga Fulani ce, wato Ummi. Ƙayataccen murmushi ya saki wanda ya sa Zahra murza idanunta, ko ba gaskiya ta gani ba. A zuciya ta fara magana, dama guy ɗin yana murmushi, to ko dai budurwarsa ce ta kira sa turƙa shi. Nan da nan ta ji wani irin kishi ya lulluɓe ta, ƙirjinta kuma ya fara bugawa da ƙarfi. Daga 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 waye suka fara gaisa, daga yadda kuma yake wayar ta gane ba budurwa bace ba, maman shi ce. Ka ji Zara da shishigi, ke da ba ma ta taki yake ba, amma har da su kishi. To bari dai mu ji yadda za a ƙare. Idan ta akan lips ɗin Yarima Jawad ɗin, yadda kuma yake magana gaba ɗaya ya tashi da ita. Ganin yadda Yarima Jawad ɗin ya shagwabe fuska, sai abin ma ya so ya ba Zara dariya. Ya za a yi wannan guy ɗin da ya kamata ya aure da 'ya'ya amma kuma yake wani shagwaba? Amsar da baya da ya ba da baya ta ita ansar da bata da ita ne ta dawo da Zara ɗin daga tunanin da take yi. "Eh Ummi, mai martaba ya ce nan da one week na dawo Najeriya. Kai, alhamdulillah, wallahi na ji daɗi. Dama shirman na ga Yarima na wajen shekara ɗaya fa kenan." Murmushi Yarima ɗin yayi. "Wallahi Ummi na, ni ma ina kewarki. Kawai yanayin aiki na ne dai sai a hankali, amma komai ya zo ƙarshe ai. Tunda Monday zan je na yi reporting. Kin ga kafin Friday na gama komai, Saturday sai na biyo jirgi." Murmushin jin daɗi Ummi ɗin ta. Yarima kuma, "Allah ya kawo ka lafiya." "Amin Ummi," ya faɗa yana mai murmushi. Sun fi 30 minutes suna waya da Ummi ɗin nasa, cike da so kuma da ƙauna na uwa da ɗa. Waiwayowar da zai yi ne ya haɗa ido da Zara da ta kafe shi da idanunta. Take kuma annurin fuskar sai ya ɗauke don ya mamanta da wata Zara a zaune. Take kuma ya koma Yarima Jawad ɗin da na sani, ya yi kicin kicin ya ɓata ransa. Ajiye phone ɗin nasa yi akan tebul ɗin gabansa, yana duba watch ɗin da ke ɗaure a waist ɗinsa. Watch ne kuma mai tsada wanda ba a kowane hannu ne ake ganin sa ba, sai a wajen su Yarima Jawad. Bai ankara ba ne ya ji ta kawo hannunta ta ɗauki phone ɗinsa mai tsadar gaske, iPhone 8, yana kuma kallon ta ta gefen ido ya kamar bai ganta ba.
Operating wayar ta fara yi cikin ƙwarewa, ta shiga nan ta shiga can, tana kuma ta masa bincike. Namba ɗin da ta saka a cikin phone ɗinta, Yarima Jawad, ta yi dialing SIM ɗinta ya shiga. Saving ta yi masa a namba ɗin Zara. Murmushin nasara ta yi, "Ai tun da dai na samu namba ɗinka, to za ka sha naci, Yarima Jawad. Sai ka zama mallaki na, sai na aure ka tun da dai ina son ka. Ya zama dole ne kai ma ka so ni, tun da nake a rayuwata ban taɓa neman abu na rasa ba, kuma ba zan fara akan ka ba." Bata mayar masa da phone ɗin ba, ta kuma ci gaba da operating. Gallery ta shiga, pictures ɗinsa ne ta fara gani. Sanye yake da kayan sarauta, kansa da rawani, dariya yake yi a pic ɗin, wanda kuma ya bayyanar da kyawun Yarima Jawad. Wani murmushi Zahra ɗin ke yi, dama guy ɗin nan jinin sarauta ne, no wonder. Ashe abin da ke ɗawainiya da shi kenan. Ji ta yi ya ƙara shiga ranta a duniya kuma Zahra na son sarauta, sai dai Allah bai ba su ba. Lalle da suna da mulki da an ga izza. Idan ta auri Yarima Jawad ta kuma zama gimbiya kenan. Aiko za ta shimfiɗa mulki da ko sarkin albarka. Ido na zare ina kallon Zahra, don duk burin na auren Yarima Jawad ta fi lol. Wata ɗan hannun nasa ne ya kalla, ƙarfe 6 da minti 30 PM, amma bata ba shi wayar tasa ba. Gashi time ɗin tafiyar tasa gida yayi. Gashi kasaitarsa ta hana shi ko kallonta, ballantana kuma mata maganar phone ɗin nashi. Zahra ta lura da hakan, don haka ta ci gaba da danne-dannenta a phone ɗin. Watch ɗin ya kuma duba, ƙarfe 6 da minti 45. Miƙewa ya ba tare da ya kalli inda Zahra ɗin take ba. Ya fara tafiyar tasa cike da ƙasaita irin tasu ta 'ya'yan sarakuna. Tafiyar sai yake a hankali kwance ya nufi motarsa. Tashi ta da gudunta ta bi bayansa. "Please Jawad, ga phone ɗinka." Ko kallo bata ma ishe shi ba ya ƙarasa cikin motar. Buɗewa ya shiga zai ja ƙofar motar tare da ta tare da hannunta. Kunnenta ta kama tana masa wani shi'umin murmushi. "Ka yi haƙuri Jawad, ba zan ƙara ba." Banza da ita ya fara yi wa motar saki. Ganin ya ƙi karɓa ne kawai ta yi sauri ta tura masa a aljihun gaban rigarsa. Da ƙarfi ya ja marfin motar sai ya bar wajen. A tsaye ya barta cike da mamakin girman kai irin na Jawad. Wato da ya ce ta bashi phone, gara ma ya tafi ya bar mata phone ɗin a nan. Lallai ina da aiki babba a gabana. Gudu yake yi tamkar shi kaɗai ne a road ɗin, har ma ya ƙarasa gida. A fusace ya shige gidan kuma cike da takaicin abin da Zahraddin ta yi masa. Lallai Zahra za ta gane kuranta, ta san sa amma kuma bata san halinsa ba. Amma zai ganar da ita idan bata fita a harkar tasa ba. Tun da yake ba macen da ta taɓa gigin ma taɓa masa waya sai yau. Dole ne ya bar London ko don saboda tsinanniyar yarinyar nan. Saboda idan ta ci gaba ma da bibiyarsa, to wai to wai da akwai lallai lallai da ita da baban nata da take takama da shi zai yi maganin su. Tsaki ya ja nufi bedroom ɗin nasa don yin wanka saboda zufar da ta tsatsafo masa. Bayan ya fito ne ya shirya tsaf kamar yadda ya saba. Kicin ya nufa ya haɗa kofi, falon kuma ya dawo. Ya zauna ya kunna TV yana kallon news a Al Jazeera. Bayan ya gama shan kofi ɗin ne ya tashi ya rufe ko ina, ya yi switching TV ɗin da AC, ya nufi bedroom ɗinsa. Light ya kashe ya kuma rage AC, ya kuma haye bisa bed ɗinsa. Blanket ya ja rufe har jikinsa har ƙirjinsa. Addu'o'in kwanciya bacci wanda suka zo a Hisnul Muslim ya shafa jikinsa, babu daɗewa bacci ya ɗauke shi. Da asuba alarm ɗin da ke kan bedside ya fara ƙara, ya saita ne saboda ba kiran sallah zai ji ba. Tashi ya kashe alarm ɗin, ya yi addu'ar tashi daga bacci, ya nufi toilet. Alwala da kuma wanka ya fito ɗaure kuma da towel a waist ɗinsa. Da small towel ɗin yana goge sumar kansa da ya jike. A gurguje ya shafa mai ya kuma zira jallabiya don kar time ɗin sallah ɗin ya wuce. Prayer mat ya shimfiɗa ya tada sallah. Bayan ya idan ne ya yi addu'o'in kamar yadda ya saba ya shafa. System ɗin shi ne ya ɗauko ya fara aikin office ɗin don ba zai koma bacci ba. Ranar Monday ne akwai aiki. Bayan ya gama ne ya nufi kitchen ɗin don haka breakfast Yarima Jawad ya expect ne a wajen mai girkinsa. Tun da ya zo London da kansa yake girki, kasancewar mutum ne mai ƙyanƙyami. Ba wani abu mai wuya ba ne bai ba. Irish and egg ya soya, sai kuma tea da ya yi boiling ɗin shi a kettle. In minute ya kammala. Bayan ya gama ne ya jera a dining, ya duba wall watch, 7 a.m. ya gani, don kuma haka a gurguje ya nufi toilet ɗin ya sake wanka ya yi shirin office.
Sanye yake da English wears kamar yadda ya saba. T-shirt ce yellow mai kuma ƙaramin hannu, sai trouser pencil black ritual black waist ɗinsa daure da kuma black watch. Ya yi kyau sosai. Ya nufi dining ɗin. Zama ya fara breakfast ɗinsa hankali kwance. Wayarsa ce ta fara ringing. Ɗauka ya duba mai kiran nasa, Peter ne, a cikin abokin aikinsa. Shi ma dokta ne. Daga nan ɗagawa Yarima ɗin Jawad ya yi shiru yana sauraron Peter ɗin. Cikin rawar murya Jawad, "Jawad, Jawad, where are you? Please, we need to see you in the hospital now." A rikice Jawad ɗin ya tambayi Peter, "What is happening, Peter?" Cikin sarƙewar harshe ne Peter ɗin ya fara magana. "We have a patient, pregnant woman. Please, Jawad, is an emergency operation. Need to see you." Rikice Yarima Jawad ɗin ya ajiye cup ɗin tea ɗin da ke hannunsa. Falo ya nufa, ya ɗauki laptop bag ɗinsa ya kuma rataya a kafaɗa. Ya ɗauki hanya, gudu-gudu yake sosai har ya ƙarasa gate ɗin hospital ɗin. Horn yake ba tsayawa har ya firgita ma gate man. Da gudu shi ma ya taso ya buɗe gate ɗin. Motar ya fisga ya shige surrounding ɗin hospital ɗin. Waje ya samu ya parking car ɗin, ya kuma ɗauki laptop bag ɗinsa ya yi ciki da sauri. Ofis ya nufa, ya ajiye laptop bag, ya kuma ɗauki lab coat ya saka. Yana fita kuma da sauri suka ci karo da Peter. Tsorata ma da ganin Yarima Jawad ɗin a hospital kuma a shirye. Kallonsa Yarima Jawad ɗin yayi. "Ina patient ɗin?" Jawad ya katsewa Peter tunanin nasa. Duk wani signing da za a yi an gama, don haka yana shiga hand glove kawai ya sa a hannunsa ya fara operation ɗin. Bai ɗau wani long time ba ya yi nasarar cire baby girl a cikin matar. Yana fita kuma ya tarar da mijin matar tsaye a ƙofar theatre room ɗin. Da sauri ya bi bayan Yarima Jawad ɗin yana tambayar sa a wani hali matar ta suke ciki. Labari ya bashi matarsa ta haihu kuma baby girl. Ya yi gaba ne ya bar mutumin da rawa. Ofis ɗinsa ya nufa ya huta kafin kuma ya je wajen darakta ya sanar masa da tafiyarsa Najeriya. Da ƙyar darakta ɗin ya yadda da tafiyar Jawad, dan ya ce ma ya sanar da su ko salary ɗin da suke basa ne yayi kaɗan. Ya sanar da su ko nawa ne yake so za su bashi. A hankali kuma ya warware masu abin da ke faruwa, shi ma ba a san ransa ba ne tafiyar sun ba a san ransa ba ne tafiyar. Sun yi ciwon rai don samun dokta kamar Jawad abu ne mai wuya. "Babu matsala, Dr. Jawad, amma ko ya koma ya yi ƙoƙari ko ya koya kuma ya yi ƙoƙari ya riƙa dinga ƙoƙarin zuwa." Ya amince da hakan kuma ya ji daɗin yadda suka nuna masa ƙauna. Zaune yake a ofis ɗinsa yana kuma duba wani fayil. Wayarsa ce ta yi ringing, mai martaba ya gani, don haka da ladabinsa ya ɗaga. Sun gaisa na yake masa tuni cewa yau Friday, gobe ne ranar da ya kamata ka dawo. "Eh mai martaba, insha Allah goben zan dawo." "To shikenan, Allah maka albarka." "Amin," Yarima Jawad ɗin ya amsa. A ranar Friday ƙarfe 8 da minti na dare aka haɗa dinner saboda tafiyar Yarima Jawad. Suna so su karrama shi ne, duk doctors ɗin hospital ɗin sun halarta a gurin. A wani babban guri ne, waje ne da ake ji da shi a London. Yarima Jawad ya yi farin ciki da kuma hakan sosai. Karfe 8 na daren Yarima Jawad ya bayyana a wajen, ya yi masifar kyau. Suit ce kuma a jikin nasa black sai red black sai red long sleeve, black necktie ya saka. Fuskar sa ɗauke da farin glass wanda kuma ya ƙara shigar tasu kyau. Wani daddaɗan ƙamshi ne yake tashi a jikinsa. Da takunsa na ƙasaita ya ƙarasa kan high table da aka tanadar masa. Nan waje ne ya kaure da tafi raf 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 raf. Cikin farin ciki ya ɗaga kai yana kuma ƙarewa mutanen da suka zo wajen kallo. Wa zai gani? Zahra Zaharaddini, ya maimaita a zuciyarsa. Sanye take da wani irin skirt orange sai ƙaramar riga mara hannu da ta saki wani gashinta a gadon bayanta. Zaune take a cinyar wani bature, wai sai wani shafa fuskarsa take yi tana wani narkewa a jikinsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da ya nanata a cikin zuciyarsa. A hankali ya ji kuncin da yake ji ya bar zuciyarsa. Neman Yarima Jawad aka yi akan yayi jawabin godiya da kuma sallama ga friends ɗinsa. Tashi ya karɓi loudspeaker ɗin ya fara bayani. Dum Zara ta ji zuciyarta ta buga jin muryar Yarima Jawad.
A hankali ta juyo da kanta tana kallon mai magana. Shine ta faɗa a ranta. Gaba ɗaya ta tsure don tabbas ta san ya ganta. Tashi take yi ƙoƙarin yi kuma daga cinyar baturen, amma ya ƙi barinta. Haushi ne ya kama ta, ta fara ƙunƙuni. Yanzu idan Yarima Jawad bai ganni ba, wannan sai ya tona man asiri. Duk abin da take, Jawad na kuma kallon ta yana kuma murmushin mugunta. Da ƙyar dai ta samu ya cika ta ɗin bayan ta amsa ta masa raɗa a kunne akan tana da uzuri ne. Tana tashi ta nufi yayi table inda kuma Yarima Jawad ke bayani. Tana wani kwarkwasa da karairaya tunda ta tunkaro shi, ya zuba mata ido yana kuma kallon ta cike da kyama. Sai ya tsira fuska yake yi gaba ɗaya. Zahra ta sha jinin jikinta ne da kallon da Jawad ɗin yake yi mata. Duba jikin nata ta fara yi, ko akwai matsalar da ya yi, ko akwai matsalar da ya hango. A haka dai ta daure ta ƙarasa kusa da shi ɗin. Buɗe baki yayi za ta yi magana, Yarima Jawad ya toshe hanci yana kakaran amai. Security ya fara kira yana nuna Zahra da hannunsa, hancinsa kuma da bakinsa a toshe. Da sauri kam suka kuma bayyana a wajen, suka ɗauki Zahra cak suka nufi waje da ita. Baturen da suka zo ne yana gani ya kuma basar, don a tunaninsa ganin Jawad ya sa ta rabu da shi, ga kuma irin wulakancin da ya mata nan, don haka ya nuna kamar bai santa ba. Wani murmushi Yarima Jawad ɗin yayi bayan kuma mutanen wajen sun kewaye shi suna masa sannu. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.